Kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koma Abuja bayan shafe makonni 2 a jihar Legas. Hukumar kula da yanayi a Najeriya ta yi hasashen samun hadari da tsawa har ma da ruwan sama tsawon kwanaki 3. Wata kotu a jihar Legas ta aike da mutane 34 zuwa gidan ajiya da gyaran hali bayan kama su da aikata talluka a tituna. An hallaka mutane sama da 50 yayin da aka ƙone gidaje sama da 80 a jihar Filato. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba 14 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 11 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya koma Abuja bayan shafe makonni 2 a jihar Legas. Tinubu ya tafi Legas domin halartar bikin cikar shekara 50 da kafuwar ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Daga nan kuma ya buɗe wasu ayyuka a jihar da kuma wasu aikace-aikace ta hanyar intanet. Haka zalika shugaba Tinubu ya yi hutun babbar sallah a jihar ta Legas wanda ya koma Abuja a jiya Talata. Gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu da wasu gwamnoni da manyan jami'an gwamnati ne suka yi rakiyar shugaban zuwa filin sauka da tashin jiragen sama. Da komawar shugaba Bola Tinubu Abuja ne kuma a jiya ya fara da aikin buɗe babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da aka sabunta. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike shi ne wato ya yi aikin gyaran ɗakin taron wanda ya sauya masa suna zuwa Bola Ahmed Tinubu International Conference Center Abuja, wato babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke Abuja. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya ce har yanzu yana da ƙwarin gwiwar marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya. A cewarsa, tsarin shugaba Tinubu da manufofin gwamnatinsa ya kawo fifiko da tazara mai yawa a harkokin siyasa. Sanwo-Olu ya bayyana haka ne a jiya Talata bayan raka shugaban ƙasar zuwa filin sauka da tashin jiragen sama na zuwa Abuja. Wannan dai na zuwa ne bayan wani bidiyo da aka wato da ya dinga yawo a kafofin sada zumunta wanda aka hango shugaba Tinubu ya tsallake gwamnan Legas yayin da ya gaisa da gwamnan jihar Kogi Usman Ododo. Haka zalika ba a hango gwamnan ba a lokacin da shugaban ke ƙaddamar da gyaran titin teku a jihar. Sannan a lokacin da shugaba Tinubu ke aikin ƙaddamar da wani sashe na titin Legas zuwa Kalaba an hango shugaban ya yi watsi da shi. Wannan ne ya jefa shakku a zukatan mutane kan ko sun samu saɓani a tsakanin su. A sakamakon hakan gwamnan ya magantu tare da jaddada goyon bayansa ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. A wani zaman sirri da Tinubu ya yi da Sanwo-Olu a jiya ya ce ya yafe masa, sai dai gwamnan ya yi watsi da zargin saɓanin da ke tsakaninsu wanda ake zargi akwai saɓanin tsakaninsa da shugaban ƙasa.
Labarai da rahotanni ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa.
Matasa a jihar Filato sun koka kan yawan kashe-kashe da ake yi a jihar. Shugaban ƙungiyar matasan Riyom Zang Devo ne ya bayyana haka Yayin taron manema labarai a jihar jiya Talata. Ya ce a makonnin da suka shuɗe an hallaka mutane 58 tare da ƙone gidaje 82 a unguwanni daban-daban da ke ƙaramar hukumar. Matasan sun ce gwamnati wato lamarin ya ƙazanta, wanda suka ce dubban mutane sun rabu da muhallinsu yayin da wasu suka jikkata, haka kuma akwai da dama da aka hallaka. A sakamakon haka suka miƙa roƙo domin ba su agaji kan kayan rage raɗaɗi, magunguna da sauran tallafi. Sannan sun buƙaci ɗaukin gwamnati da ƙungiyoyin duniya a kai. Haka kuma sun buƙaci da a ƙara yawan jami'an soji da 'yan sanda a ƙaramar hukumar domin daƙile ci gaba da kai hare-haren. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa dai labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba.